الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata daren Laraba. Yau muna 22 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan goma shekara ta 2025. Mun sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Ummina Aisha da ke layin Alhaji Bello Abdullahi, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana, a cikin unguwar Dosa da ke jihar Kaduna, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Domin ci gaba da karatu a cikin littafin Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin na babban malami Sheikh Wahid Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Wannan kuma shine darasi na 158. Za mu tashi gaba ta 11 daga cikin ayyukan da suke kankare ma mutum zunubai, musamman wanda suka shafi haƙuri da jarabawa da Allah yake yi ma bayinsa. Malamin wannan gaba ta ke da cewa as-sabiru alal bala warradi bi qada'illahi yarda Allahu anhu. As-sabiru alal bala, duk mutumin da jarabawa ta same shi ko wata musiba sai ya yarda da wannan abin da ya same shi a matsayin kaddarawa ne da hukunci na Allah, to sakamakonsa shine yarda Allahu anhu, shi kuma Allah zai yarda da shi. Ya Allah, ka yarda da mu don tsarkin sunayenka. To malaika hadithin ya ce rawar Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito hadithi wa qala, kuma ya ce hasanun gharib, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, an karbo daga Anas dan Malik, Allah ya kara yadda a gare shi, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzan Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi, ƙala, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna izamal jaza'i ma izamil bala, lallai gwargwadon jarabawar da aka yi mabawa gwargwadon girman ladan da Allah zai bashi. An gane ko? Gwargwadon ladan da mutum zai samu yana da alaƙa da irin jarabawan da ya samu a nan gidan duniya. In an jarabe shi da yawa, jarabawan da yawa. In jarabawan akwai wadda ba yawa gare ta ba amma girma gare ta da zafi, wani za ka ga abin da za a yi mai so 10 nafila ne akan abin da za a yi ma wani so ɗaya. To dukkaninsu idan babba ce ladan, ko da ba a yi ma mutum da yawa ba, ladan zai girmama. Hakanan idan aka yi da yawa, a yi a maimaita, a yi a maimaita, don dama Allah ta'ala ce wala nabluwannakum hatta, kaga hatta harfun lil ghaya, lallai za mu jarrabe ku har sai mun san masu haƙuri a cikinku, mun san masu ƙoƙari a cikinku. To wannan shine abin da malam ke nufi, manzo Allah sallallahu alaihi ke nufi a nan. Wa inna Allah idza ahabba qauman, sannan manzo Allah sallallahu alaihi ce lallai idan Allah subhanahu wata'ala ya so wasu mutane, ibtalahum, sai ya jarrabe su. Mun karanta a baya ce su waye suka fi shiga jarabawa? Hadisin wancan makon, a wancan ranar, annabawa. Ashaddun nasa bala'an al'anbiya, thumma al'amthal fal'amthal. To a nan sai ce inna Allah, lallai Allah ta'ala, idza ahabba qauman, ashe kaga ba kiyayya ke sa ya jarabu bawa ba, soyayya ce. Shine kai misali da cewa yaro ya ke zuwa makaranta sai kai mai bulala don ya je makaranta. Wannan bulalan ta kiyayya ce? Me yasa? Kana so ya girbi wani abin da a gaba shi da kanshi zai huta, sai dai ya taimaki wani. To kamar haka Allah ke mabayinsa subhanahu wa ta'ala. Ma'ana walillahi al-mathalul a'la. Na yi kwatance ne da naƙasasshen abu da mai kamala saboda mu fahimci mai kamala, ba wai dan yadda muke haka Allah yake ba, subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi ce faman radiya, Duk wanda ya karɓi jarabawan da Allah ya masa ya yadda, falahu rida, to yana da yarda daga Allah shi ma. Ai ma'ana yana da ladan waɗanda suka yarda da Allah, kuma yana da lada wanda Allah zai bashi na bayun da ya yarda da su. Wa man sakhita, wanda ko yayi fushi da jarabawan Allah, yake ga kamar Allah bai son shi ne, wani ma har ya rinka maganganu marasa daɗi, kai wani ma sai da ya tike ya tafi gidan boka yana ga shi Allah bai mai daidai ba, a gyara mishi. To wannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ce falahu sakhatu, to shi ma yana da fushi daga Allah, zai bata goma ɗaya bata gyaru ba, zai bata goma ɗaya bata gyaru ba, saboda ba wanda zai maka kaman Allah. Idan tsanani ne, wurin Allah mafita take. Idan arziki ne, Allah ne mai kiyaye arzikin, shine domin inda abin da kake da shi na yau na wadata ko lafiya ko mulki ko makamantansu, da wani na da tasiri wurin samuwarsa ko hannuwansa, kai ba za ka samu ba, saboda kafin ma haife ka wani yana da ƙarfin da ba za ka iya kwata ba. To amma kuma Allah subhanahu wataala shi ke raba arziki tsakanin mutane yanda ya so. Ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ce mu muke raba mu kowa raban shi na abin da muka so mu bashi. Allah ka ba mu kaso mai yawa na cikin alkhairi. Malai ce fi sahihaini, yan uwa, hadisi ya inganta a cikin Sahih Bukhari da Muslim. An Usaid bin Hudayr, kun ji wani babban sahabi, daga Usaid dan Hudayr radiyallahu anhu, Allah ya kare yadda a gare shi, yace anna rajulan min al-ansari, wani mutum daga cikin mutanen Madina, khala bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dama ta samu gare shi ya keɓe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wani a tare da shi, ya samu daman yin tambaya ko makamancin wannan. Faƙala, sai ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga da jin maganan zaka gane magana ce wanda a bainar jama'a zai iya jin nauyin yinta. To in kana shugabantan jama'a kamar likita kake, kowa zai zo ya kama damuwan shi da kukan shi, kuma ba daidai ba ne wani ya gaya maka damuwan shi, wani ya gaya, sai ka zo kuma kana fallasa su, ko ka zo kana faɗa gaban wanda yana so duniya ta sani, gaban duniya zai tambaye ka. Wani yana daga cikin kurakuran da hatta mu ɗaliban ilimi muke yi. Wanda ya zo ya gaya ma damuwarsa da matsalarsa, ya nemi shawara ka ko ya nemi fatawa akan abin da ya nema, ba yana nufin ka je ne ka rubuta a Facebook ko ka gaya ma wani ko ka yaɗa shi ba. Dan da yana so a yaɗa shi, zai yaɗa da kanshi, tunda shi ma yana da bakin magana. Ina fata mun fahimci wannan. To sannan kuma idan ka haɗu da mutumin da ka yadda da tsoron Allah shi da hankalin shi, babu laifi in ka bijiro mishi da wata damuwa na ranka da kake ga za ka iya samun mafita. Tun daga shi ma ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sai ga ai ga tushen magani, ga inda ya dace ya baje kolin damuwarsa, dan ya san cewa duk abin da zai fito daga annabi sallallahu alaihi wasallam alkhairi ne, kuma ya san al'aurarsa a rufe take, ba za a tozarta shi ba, ba za a kunyata shi ba, ba zai ji magana mara daɗi na walakanci ko kaskanci ba. To shine faqala, sai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, ala tasta'miluni, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka ɗauke ni aiki ba, ka sa ni ka bani wani abu na aiki ni ma in rinka yi, kama tasta'malta fulan, kaman yanda ka ɗauki Mu'adh bin Jabal misali, ka aika shi kaza, ka ce zama shugaba ya umarci mutane da kaza, ni ma ba ka bani wani minista ko komishina ba in riƙa. Sahabi dai ka san ba zai wannan tambayan dan neman duniya ba, sahabi ya fi ƙarfin wannan. Sabo eh mana, to mutumin da ya fita ya ba da ran shi wa Allah, me zai da duniya? Ai wanda zai iya ba da jinin shi da ran shi, kai ka san yan nerori ba za su tsole mai ido ba. To wannan tambayan da Usaid bin Hudayr ya faɗi cewa wani mutum yayi, na farko ma kaga ya ce wani mutum, inda Abu Huraira ne sanannen bijimin malami zai faɗi sunan shi. Cewansa rajulan ya nuna ma ba a san shi ba, ba sahun manyan sahabbai yake ba, da cikin sahun manya ne za a ji sunansa. Mun ji ɗaya ko? Sannan kuma na biyu, sahabin nan da ya tambaya ya yi ne don ya samu wani abun da zai samu kusanci da Allah, ba wai don yana neman wani abun duniya ba. Shi ne abin da za ka gane. Tun daga su Salman al-Farisi sun ‘ya'yan sarakuna sai da suka shigo Madina a matsayin bayi, an sai da su bawa saboda so su karɓi imani. In kuɗi yake zama nema, ya zauna a wurin iyayensa bana, ya zauna garinsu mana, ya zauna a mulkinsu mana. To duk wanda zai ɓaci sahabi da wannan dalilin bai san Allah ba, kuma bai ji tsoron Allah akan sahabban annabin Allah ba, a sallallahu alaihi wasallam. To.
To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai ce da shi, ku ji wannan maganar yan uwa, innakum satalaqawna ba'di atharatan, lallai kakka karɓi wannan aiki dan lallai ku za ku haɗu da a bayana atharatan, wanda za su fifita wasu a kanku. Za a zo lokacin da ina baka aiki, kai gashi kana ganin abin da na ce ka yi ba daidai ba ne, wanda kuma ke sama da kai zai ce ba haka za a yi ba, sai ya tirsasa ka, sai kai abin da duk Allah zai fushi da ku. Ya ce za ku ga fifiko a baya na, gashi nan muna gani. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a Najeriya wannan satin ma haka ya faru. Yanzu wai ASUU ne za ta strike ba. ASUU, ka ji malam maɓuɓɓugan karatu, wai yanzu ASUU za ta naɗa kayanta tafi strike. Kuma sai aka ce da su idan kuka tafi no work no pay, in kun tafi babu biya. Malam, a asibiti ma ana yajin aiki kuma a ce no work no pay, amma sai a tara mawaka a yi musu ruwan miliyoyin ɗaruruwa malam, damman miliyoyi na kuɗi sai a ba mawaki. Amma malamin da ke koyarwa a jami'a wallahi wani ma bai da motan da zai hau, wani a wata da bashi yake ƙarisawa. Ba ganin suna ta magana ba. Wace ƙasa ne ta taɓa wulaƙanta malamai ko wasu irin malamai na addini ko na zamani kuma ƙasar ta ci gaba? Babu ita. Ba daidai ba ne. Ku ɗinnan da kuke kan waɗannan madafan iko, malaman suka kuka taka kafaɗansu kuka je wurin. To ya za ku ci moriyan ganga ku ya da koranta? Ku ji tsoron Allah kan haƙƙin bayin Allah. Mutum tun yana da lafiyan shi ya fara jinya yana shan magani, kun hana shi haƙi, kun masa alƙawari. Me yasa Saudiya ta zama baladul amin? Me yasa ta samu natsuwa? Kaga malami a Saudiya ko malamin primary school ne in yi maka garanto gwamnati ta yarda. Su ko malami ne zai tsallaka titi ko traffic ta ce a wuce, in dai malami ne na primary wannan zai tsallaka titi sai dai mota ta tsaya shi ya wuce. Yana da wannan alfarma. Ba ga nan suna albarka ba. To amma mu kaji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce satalaqauna ba'di atharatan, za ku ga an fifita wasu a kanku wanda ba su cancanta ba su za a dora a kanku. Amma sai ce fasbiru, ku yi haƙuri, fasbiru, ku yi haƙuri, hatta talqauni alal haud, har sai kun haɗu da ni a tafki. Wannan tafkin da mun sha faɗi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an bashi tafki masirata shaharin, in ka ce za ka kewaye tafkin daga farko ka zagayo tafiyan wata ɗaya. Abyadu min al-laban, launin sa ya fi nono fari. Ahla min al-asal, in ka sha ka ɗanɗana ya fi zuma zaƙi. Sannan duk wanda ya sha wannan ruwan ba zai ƙara jin kishi ba. Ai bi ma'ana ran alkiyama Allah zai muku rahama sakamakon haƙurin da za ku yi. Amma abun ba daɗi malam, wallahi tallahi babu daɗi malam. Lalacewan ƙasan nan ta kai matakin da mutum yake ƙaryan ya mutu saboda a bashi fenshon shi. Ni na gani da idona, na rantse da ubangijin Ka'aba na gani. Mutum ne yana raye aka duk takaddun kotu aka kashe shi da ran shi saboda ya samu wani abu ya fito mishi. Dan Allah wannan wani irin bala'i ne, wani irin rashin tausayi ne. Ƙasar da ke shaƙe da dukiya da arziki, kuma kun sani, kuma kun sani. Shin mutuwan nan wai ba gaske ba ne? Ko kafin ku kuka fara hawa kujeran nan ne? Ko kuna tsammanin za ku dawwama ne akan kujeran nan? Mutum ya zo tun yi da ƙarfin shi, ciwo, asibiti, abinci, 'ya'yan shi sun girma, yana so ya aurar ya kasa, 'ya'ya na so su je makaranta ya kasa, gidan kansa bai da shi. Kuma kun dinga cirewa a fansho, kun cire kaza, kun cire kaza, kuna ta juya kuɗin nan, to ina suke? A je mala a sa kuɗi a fixed account, a soke su a wani wuri ta haihuwar riba. Mutum wani har ya mutu, wallahi ran alkiyama da sallanka da azumi za a biya, kuma ba wanda zai ƙwace ka in ba aikinka na ƙwarai ba. Don Allah a ji tsoron Allah, Allah ya ba da ikon gyarawa. Fi sahihaini, mala ya ce hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abdurrahman ibn Sakhrin, Abi Hurairah kenan ko, Allah ya kare yadda a gare shi, qala ya ce qala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, mathalul mu'min, kwatankwacin misalin rayuwar mumini, ka mathalin zar'i, kamar misalin asalin wato shuka ce. La tazalu rihu tumiluhu, iska ba ta gushewa tana kada ganyen bishiya. Ganye bai da kwanciyar hankali, in ya dan natsa can da an yi iska sai ya hura shi, Cikin shi wajen shi bai da natsuwa, in ya huta kaɗan an jima iska ta kaɗa shi. To haka mumini yake. Mumini shi kwanciyar hankalinsa ranar haɗuwar shi da ubangijinsa ne. Ma'ana ba wai ba zai samu kwanciyar hankali a duniya ba, ranar da zai fara hutawa, asalin abin da ake ce ma hutu na gaske, to ranar haɗuwa da Allah ne. Allah ka sa muna cikin su. Wala yazalul mu'minu yusibuhu bala, abinda nake nufi ni manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine shi mumini ba zai gushe jarabawa tana shafansa ba. Wa mathalul munafiq, shi ko munafiki, ka mathali shajaratil arzi, kamar misalin wata bishiya ce da ake ce mata shajaratil arzi. Yanda suka ce bishiyar take shine, ban san ko baba ya san sunanta da Hausa ba, ni ma dai na iya dubawa na abinda na cimma dai shine tana da manyan gaɓoɓi bishiyan, sannan tana fitar da 'ya'yan marmari masu kyau kuma masu girma, resanta suna da tsawo da kauri. Mun fahimta ko? Tana da wannan, sannan kuma tana da ƙanshi yanda ka san turaren almisk. Ma'ana wata bishiya ne mai kyan gani, za ka ganta luɓu-luɓu. Shi munafiki ƙyale shi ake duniya, tun da duniyar ya zaɓa sai a bashi ita, ba sai an taɓa shi ba, bai da tsadan da za a taɓa shi. Bari muku misali ɗaya da za ku gane. Ɗanka ko ƙaninka, kana iya gane wane ya fi wane saurin yi maka biyayya. Akwai wanda kai mai magana sau ɗaya, ko a ɗalibanka haka ne. Wani ko da wasa ka ce kaza, to in Allah yadda kafin ka yunƙura ya gama. Wani sai kai magana biyu, wani sai ka yi uku, wani sai ka duk ran da ka tashi kana son biyan buƙata wa kake nema? Wancan mai hutawa wannan ɗin ne. Shi yasa musamman mata da sun ji an daki wani kaya kaya sai ce halawana ne, kuma za ka ga wane ne. Sun riga sun san hali. To shi ma Allah ya fi kowa sanin halin bayinsa. Shi yasa su mu'minatin da ya san masu da'a ne sai ɗora musu lodi, saboda su ne masu hutawan a gobe. Su ko wancan da suka zaɓa ma kansu wahala sai aka ba su da duniya. Allah ta'ala fa cewa walaula an yakuna nasu ummatan wahida, in dan baicin kar mutane duk su taru su zama kafirai a doron ƙasa, ya ce da duk wanda ya zage ni ni Allah sai in gina masa gida daga sama, a zo a gina mai gida a duniya, har cokalin da mutum zai ci abinci in dai kafiri ne na gwal za a yi mishi. To sai ce amma abun tsoron akwai raunin imani, wasu zai su tabi musamman a Najeriya. Ai aka yi wannan a Najeriya ƙarshe kila duk masallatai sai kaga ba sahu, watsewa za a yi. To Allah ka tsare mana imanin. Shi munafiki annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tahtazzu hatta tahtasid. Ita wannan bishiyan ko motsi ba ta yi, dama tana da kaurin rassa kamar yadda muka faɗa, ‘ya'yanta kuma ga yanda suke, ba ta ko gezau hatta tahtasid, har sai an kai matakin da aka girbe ta, ya zamto an riga an sare ta. Malamai ƙarƙashin wannan hadisi suka ce abin nufi shine shi mumini a duniya yana samun raɗaɗi masu tarin yawa, wani lokaci a jikinsa. Ka duba ƙiyamun laili ka gani, in ka samu ustazin da ke ƙiyamun laili gyangyan da wanda sharan bacci yake, ko ƙwayan idan suka kalla za ka gane, saboda shi wancan za ga ƙwayan idan shi fari tar mai yawan baccin, shi ko wannan idan ma ga hayya dan wani dafewa kawai cas ya tsaya nan. Malam Yunus, nan ne madakatan. To wani lokaci a jiki, wani lokaci a iyalai, wani sai ka ga dukiyar, ga tsoron Allah, ga ibada, ga komai, ga ƙoƙari, amma sai ka ga wani cikin 'ya'ya ba lafiya, ai ta fama, ai ta fama, an je can, an je can, an je can, an je can. Kuma gashi inda ana iya siyan rai ba dukiya ba ma ana iya siya mishi, amma haka Allah ya jarabe shi. Shi ta nan Allah yake so ya gafarta mishi, shi ta nan Allah yake so ya masa rahama. Da haka haƙuri shine mafita. Wasu malamai suka ce kuma ana nufi da dukiya, duk waɗannan suna kankare ma mutum asalin wato da zunubansa kuma su daga darajansa. Amma shi ko munafiki ko kafiri bai da irin waɗannan. So da yawa zaka ga su ba su cika samun irin wannan jarabawan ba, sai ga suna cewa ai kaza. Shi yasa wani da yake sakarai ne sai ce ma to ai duk wannan bala'in gashi ba shi a America. To America suna bin Allah ne, me Allah zai da su in ba dai musulman ciki ba? Me Allah zai da su? Ai waɗanda ake so su ake jarabawa. Duk wanda kaga an jaraba shi to ana son shi ne, duk da dai muna ta faɗi bayi da daɗi abin, kuma muna roƙon Allah kar ya jarabe mu da abin da ba za mu iya ba, ya kuma sauƙaƙe mana jarabawa. Amma in an ga mutum da ya ce za a ga mun, to a yi haƙuri, a mai da al'amari ga Allah, daga nan kuma wata rana sai labari.
Malice fi sahihaini, hadith ya inganta a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kare da a gare shi, qala, Anas dan Malik radiyallahu anhu ya ce, marra an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min ma'atin tabki inda qabrin. Manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi, marra ya shuɗe ya zo wucewa, bimra'atin ta kusa da wata mata, tabki, ita ko matan nan ba abin da take ban da rusa kuka, inda kabarin, akan wani kabari, bi ma'ana wani masoyinta, wani makusancinta ne ya mutu a cikin kabarin, take kukan bakin ciki. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da ita, ittaqillaha, ki ji tsoron Allah, ki sani Allah da ya amshe shi ba azzalimi ba ne. Wasbiri, ke kuma an san baki ji daɗi ba, amma ki yi haƙuri, za a baki lada. Ba shi kenan ba? In kin ji tsoron Allah, sakamakon tsoron zai tausaya miki ya gafarta ma macinki. Idan kika yi haƙuri, ke ma kuma kanki rashin shi zai zama alkhairi a gare ki. Faqalat, amma da yake ba ta da rabo, sai cewa ta yi, ilaika anni, tafi ka rabu da ni, ƙyale ni. Shine ma'ana ilaika anni, nisance ni, matsa, ib'ad, matsa. Fa innaka lam tusab bi musibati, kana faɗin wannan ne wani in ji tsoron Allah ko haƙuri dan ba a jarabe ka da irin abin da aka jarabe ni ba. Kun ga wannan magana inda ka san yar Najeriya, sai mutum a ce mai kaza haramun ne, ce a malam kowa haka yake yi, kai ma din dan baka shiga ba ne. Ba haka ba ne, kai dai imanin ka ka sani, amma baka san na wani ba. Wani in zai shiga irin yanayin ka so 100,000, wallahi ba zai sauka daga inda Allah ya ce ba. Kai dai kanka ka sani kawai. To shine sai ta ce ma annabi sallallahu alaihi wannan magana mara daɗi da ba sai mun sake maimaita ta ba. Walam ta'rifu, amma bata san waye shi ba a lokacin. To kun ga uzuri. To amma kuma shi uzurin ana faɗawa kwata in ba a yi da gaske ba. Faqila laha, bayan annabi sallallahu alaihi ya ji haka, to dama Allah ya ce lasta alaihim bi musaitir. Allah bai ce kai musu dole ba. Ba a tirsasa mutum, malami bai tirsasa, ba bukatan sai kai ta tirsasa ma mutane, ka yi bayani ga inda Allah ya ce, ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, jama'a kaza shine kaza, ka gama naka, kai ma je ka ji da kanka, ka nemi yadda zaka tsira. Wanda Allah ya nufi yana da rabo zai bi, wanda Allah bai nufi yana da rabo ba, ba kai laifi ba, kai ka sauke nauyinka. Wa ma alaika illa albalag, ka isar ka gama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai aka ce da ita innahu nabi, wani mai magana ke ne mata magana, wata ruwa ta ce aka ce ɗanta ne, wata ruwa aka ce wani mutum ne. Innahu nabi sallallahu alaihi wasallam, ke bayar Allah shiga taitayinki, annabin Allah ne fa wannan kika faɗa ma wannan magana. Fa'atat baban nabi sallallahu alaihi wasallam, ainan take sai ta tashi ta tafi ƙofar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Falan tajib indahu bawabin, kuma bata tarda mai gadi ko ɗaya ba, ko CCTV kyamara babu. Ballantana beware of dog, ballantana kaza. Amma ba yana nufin fa karkasa ba ne a yanzu, ku sa kayan ku. Hatta kare an yadda kai kiwon shi dan gadi ko dan farauta, waɗannan abu biyun ana kiwon kare dan su. To amma dai ku gane su a zamaninsu da akwai tsoron Allah, sai gashi ba su buƙata wannan kariya. Mu kuma yanzu da aka samu ƙarancin tsoron Allah sai aka yi yawaita. Da iyayenmu nan in ka ji an ce ku ja abu ku rufe ƙofar nan, to akuya ne ba a so ta fita ta ɓarna, ba ɓarawo ake tsammanin zai shigo ba. Iyayenmu ne ke kiwo kar akuya ta ɓarna, amma ba wai don tunanin wani zai shigo ya cutar ba. To amma yanzu lissafi ya canza. Allah ka dawo mana da wannan aminci. Falam tajid indahu bawabin, bata tadda security masu gadi a ƙofar gida Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Faqalat, sai ta shiga ta sallama. A wata riwayan cewa aka yi ta ce Zainab ce, yace wace Zainab din? Ta ce lam a'rifka, ayi haƙuri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shek ai ba mu san kai ba ne. Ko ba haka ba suke cewa ba? Eh, sace ta ce ban san kai ba ne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, maganan nan da na yi ba ta daɗi ba, a yafe. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh ba matsala, amma kin rasa wani daraja. Darajan shine innamas sabru, ai haƙuri ana cin ribansa ne inda sadmatil ula, yayin da bugun farko, daga faruwan abu ka shanye, ka riƙe inda Allah ya ce kawai ka tsaya a wurin, to ka tsira ka gama naka. Duk abin da zai biyo baya Allah ne zai jibinci wannan al'amarin, ba iyawanka ba ne, ba ƙarfinka ba ne. Jama'a mun fahimci wannan ko? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mata wannan. To amma me ke sa mutum Ya samu irin wannan riƙe wannan haƙuri. Daga ciki akwai abubuwa guda uku zuwa huɗu. Na farko azumi. Azumi tana controlling ɗin zuciyan mumini fiye da tsammani wurin haƙuri, tunda shi dama azumin gaba ɗayansa haƙuri ne. Na biyu karatun Alƙur'ani, musamman ma karatun Ƙur'ani shi kamata ya zo a farko, saboda shi in kana yin sa inda Allah ke so a tsaya ba za ka san sanda za ka tsaya ba. Inda Allah ke so a haƙuri za ka iya haƙuri, inda Allah bai so a yi haƙuri kai kanka za ka ga ba za ka iya haƙurin ba. Ƙur'ani yana sa wannan. Sannan sai na uku shine sallan dare. Na huɗu shine yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan abubuwa suna taimakon zuciya ta samu cikakken control wurin inda Allah yake so ta tsaya ba tare da wuce iyaka ba. Shi yasa ƙarƙashin hadisin za mu iya samun fa'idoji kamar haka. Na farko shine an kwaɗaitar da mu mu nemi tsarin Allah wurin tunkuɗe duk inda lokacin faruwa wata fitina ta duniya. Ka nemi tsarin Allah, tunda an ce ki ji tsoron Allah ki yi haƙuri. Kaga wannan fitina ce ta taho ko? Sannan na biyu, a baya mun ji cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce ka yi haƙuri har sai mun haɗu a tafkina. To ya nuna cewa lallai Annabi sallallahu alaihi yana da tafkin da Allah zai bashi ranar alkiyama. Wasu malamai suka ce ita ce alkautsar, da Allah ya ce inna a'tainaka alkautsar. Ma'anan shine mun maka kyauta mai yawa. Ba ka ga cikin kyauta mai yawa wannan tafkin zai iya shiga ciki. Shi yasa in mutum ya rasu sai ka ji an ce Allah ya shayar da shi ruwan alkautsara. Sannan sai fa'ida ta uku shine ya dace ga duk wani mumini ya haƙuri idan ya zamto jarabawa ko bala'i ta shafe shi, har ya zamto Allah ya bashi cikakken ladansa. Kuma haƙurin nan ana so ya kasance ne a farkon lokacin da jarabawan ta faru. Amma wanda ya raki daga baya sai ya yarda, to wannan ba za a ce bai da lada ba. Kamar ita wannan matan da ta zo ta ce ai lam a'rifka, ban san ka ba, ban san kai ba ne. Kun fahimci magana? Yanzu ya nuna cewa ba wai ba za a gafarta ma mamacinta ba ne, ba wai Allah ba zai ba ta lada ba ne, a'a, amma mafi girman ladan ta rasa shi, shine na farko, da ta ɗauka da shi kenan. Babu fadl tafshiril muslimi inda al-maut. To littafi ya tafi, dama hanya ce tariqu salihin. In an gama cin rayuwan ina za a lahira, to ga lokacin mutuwa. Littafin kuma zai tike ne da kabari dama, daga nan kowa sai ya tashi akan aikin da yi. Babu fadl tafshiril muslimi inda al-maut, babin da zai magana akan falalan idan mutum musulmi ya zo mutuwa kai masa bishara da kalamai masu daɗi da ya aikata. Wannan kana da lada in kai haka. Ba a so mutum musulmi ya zo mutuwa kai ta cewa kai an zuwa na dai Allah ya tashi ka faɗanka, saboda kaga yadda fa aka shashagiya ana samarin nan mutuwa ta zo a haka abin kai Allah ya kiyaye, Allah ya sa ba mutuwa za ka yi ba. A malam kai ba ustazu ba ne, baka sa addini ba. Kun fahimci magana? Ce oh wani ai annan sallallahu ya ce innamal umuru bil khawatim. Karshe da kai muke sallah, da kai kaza, jama'a na faɗin alkhairin ka, Allah kuma ya fi su sanin alkhairi. Ko ba yana da laifin in dai musulmi ne ka kwaɗaitar masa. In aka zo mutum na raya girim da lafiya ne, sai a rinka haɗa mai tsoratarwa da kwaɗaitarwa, amma furin jayar da tsoron in aka ga cewa yana da sakaci. Amma da aka zo lokacin da mutuwar ta sauka, jarabawan ta zo, a'a, wannan lokacin rahama kawai za a kusanto ma mutum da shi. Ko wani ne aka san ya shigo zai tada mar da hankali, sai a hana shi, sai a bar masu ilimi masu hankali su kasance tare da shi. Ko likita ne ya ga wannan, kamata ya sai rinka mamamaci maganganu wanda aka ga alaman zai mutu, a rinka maganganu da su kwantar masa da hankali. Saboda wannan lokacin an fi so ka fi ƙaunar rahama fiye da tsoron azaba. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Malai ce rawa Muslimun, Imamu Muslim, an ibn Shammasa al-Mahriyi, daga wannan sahabi Shammasa al-Mahriyi, qala ya ce hadarna Amr bin al-As, mun halarci lokacin, muna nan lokacin da Allah zai ɗauki rayuwar Amr ɗan As. Wa huwa fi siyaqatil mauti, alhalin yana kan gargaran mutuwa, rai ta koro za ta fita. Yabki tawilan, Amr bin al-As, kaga fasabi mai daraja, ya rinka kuka kuka mai tsayi, ma'ana ya rinka kuka ba kautawa. Wa hawwala wajhahu ila al-jidar, Amr bin al-As ya hawwala wajhahu, ya karkata fuskansa ila al-jidar, zuwa ga bango, ya daina kallon jama'a, ma'ana kukan na ya zai haɗu da Allah ne, ba ta jama'a da duniya yake ba. Ya Allah, yau an zo matsaya, ya za ta kasance, an dace ko an zame? La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Faja'ala ibnahu yaqul, sai ɗansa, an gane ko, ɗansa shine Abdullahi bin Amr, ya rinka cewa da shi, ya abata, ya baba, amma basharaka Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi kaza, kar ka manta kai ne fa wanda ka manta cewa annabi sallallahu alaihi ya faɗa yayi bushara akan ka da kaza, amma basharaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi kaza, ka tuna ya baba Allah annabi sallallahu alaihi maka bishara da kaza. Menene wannan bishara? Bishara guda biyu da annabi sallallahu alaihi wasallam Amr bin al-As, ta farko ita ce masa bishara da cewa duk mutumin da ya hijira daga garin kafirci zuwa na musulunci, kamar daga Makka zuwa Madina a wancan lokacin, to wannan hijiran kuma ya zamto mutum musulmi ne, da musuluntan shi da hijiran suna kankare masa zunubansa gaba ɗaya. Kun ji wannan? Ita ce bishara ta farko da annabi sallallahu alaihi wasallam Amr bin al-As. Za ku ji wani ɓangaren ta hadisin gaba. Ya ce mishi duk mutumin da ya musulunta kuma ya hijira, to wannan musuluncin da hijiran suna kankare mai zunubai. Sai bishara ta biyu da annabi sallallahu alaihi wasallam masa shine ce da shi ni'mal malu salih lil mar'i salih. Wata rana shi yana da kuɗi Amr bin al-As, kuma yana ciyar da dukiyarsa fi sabilillahi ba daga kafa. In ya tashi ciyarwa irin sallama yake yi, ba wai gutsurawa ba. To shine annabi sallallahu alaihi da ya ga wannan ciyarwan ta fi sabilillah sai ce kai, madalla da dukiya ta ƙwarai a hannun mutumin ƙwarai. Shine sai yake tuna mishi, ya ce ka tuna ka musulunta kai hijira an ce a kankara zunubanka? Ka tuna ka ciyar da dukiya an ce dukiyan nan ga maraba da ita, Allah na murna da ita? Kuna ji wannan magana? Faƙala mai riwaya wane kenan? Shimasatal Mahri ya ce fa'aqbala bi wajhihi, sai kawai Amr bin al-As ya juyo da fuskansa, kun sai ya karkatar da ita zuwa bango, sai sake ya juyo da ita ya kalle su. Faƙala sai ya ce inna afdala ma nu'iddu shahadatu an la ilaha illallah. Allahu akbar. Malam zo ka ji labarin imani. Malam Yunus matso ka ji gariban nan. Inna afdala ma nu'iddu shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Yace bari ka ji wannan, wai cewa ne hijira, cewa wai ina da dukiya na ciyar, ya ce ba ta ita nake magana ba. Innama nu'iddu, mu abin da muke tattali mu sahabbai masu imani ita ce kalmar shahada, mu shaida cewa la ilaha illallah, duk tafi abin da ka faɗa mu. Amma yanzu wani Allah ya shi musulmi yana koyi da kafirai malam. Wa anna muhammadar rasulullah ya sallallahu alaihi wasallam, ya ce mafi alkhairin abin da muke tattali shine tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Muna gaskata duk abin da ya faɗa, muna da'a ga umarninsa, muna nisantar duk abin da ya hana ko ya tsoratar, kuma mun alkawarin ba za mu bauta ma Allah ba sai da abin da ya ce da shi ake bauta. Ya ce bari ka ji, inni qad kuntu ala atbaqi thalathin. Allah sarki. Ya ce na kasance kafin zuwan wannan lokaci na ajali ina kan yanayi halaye matakai guda uku. Halaye guda uku ya suke? Ya ce na farko, qad ra'aytuni, na ga kaina, na san kaina a farkon kafin in musulunta, in ji Amr bin al-As. Wa ma ahadun ashaddu bughdan li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama minni, duk duniya ba wani mutumin da ya fi kin annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da ni. Yace shine matakin farko na rayuwa da na faru. Da a kafirci nake kuma ina kin annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba wanda ya kai ni kin shi. In aka ce al-bughdu shine kiyayyen da mutum ke fatan cuta ta shafi wanda yake ma kiyayyen nan mai tsananin gaske. Yace to ba wanda ya fi son ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam cikin cutuwa da damuwa, ya ce kamar ni. Wala ahabba ilayya an akuna qad kuntu minhu, ya ce kuma babu wanda nake so in samu iko a kansa in kashe shi kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai, wannan kiyayya ta tsanani, wanda ya nemi ranka malam ba ƙaramin abu ne. Yace wala ahabba ilayya, ba abin da ya fi soyuwa a gare ni kafin in musulunta, an akuna, fiye da a ce na kasance kadistam kantu ko kadistam kantu, na samu iko minhu akan annabi sallallahu alaihi wasallam, faqataltuhu, a ce ni na kashe shi. Yace na fi kowa burin a ce ni na kashe shi kan musulunta. Falau mutu ala tilkal hal, da a ce na mutu a wancan lokaci a wannan yanayi. Kun san dama ya ce atbaqin thalath, Ya ce da ya mutu a wancan lokaci, ya ce lakuntu min ahalin nari, wallahi na san da wuta zan tafi. Kuma gaskiya ne. Falamma ja'ala Allahu al-islam fi qalbi, Allahu akbar. A lokacin da Allah ya sa musulunci a raina na ji zaƙin imani, ataitun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na tashi na je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kafana, fa qultu, na ce mishi ubsut yaminak, shimfiɗa mun hannunka na baya, buɗa mun hannunka. Me yake nufi? Mubaya'a. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. A gaba Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim. Maganan hannu, shimfiɗa hannu annabi sallallahu alaihi wasallam yake su cappa akan hannunsa. Fa qultu, nace ubsut yaminak, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, buɗa mun hannunka na dama, fal ubayi'ka, in maka mubaya'a, in maka cappa. Menene mubaya'an kuma me suke cewa? Idan suka ɗaura hannunsu akan na annabi sallallahu alaihi wasallam cewa suke yi baya'naka ala sam'i wa ta'a, mun yi alkawarin wallahi mun maka baya akan as-sam'i, duk abin da zaka faɗa za mu tsaya mu ji, wa ta'a kuma duk inda ka ce ayi haka za a yi, za mu yi ma biyayya, wal jihadi fi sabilillah, kuma za mu yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, wan nashu li kulli muslimin, kuma duk wani musulmi za mu yi masa nasiha. Fa basata yaminahu, sai annabi sallallahu alaihi shimfiɗa masa hannunsa na dama mai albarka. Qala, mai Amr bin al-As ya ce fa qabattu yadi, da annabi sallallahu alaihi miƙo nasa hannun, ni sai na damƙe na janye nawa hannun. Ya miƙo min in bashi nawa sai na naɗa nawa. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi mamaki ya ce malaka ya Amru, me ya same ka? Ka zo ka ce in baka hannun dama zaka bi ni, na miƙa ka ka naɗa naka hannun. Qala, sai Amr bin al-As ya ce qultu, sai na ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam aradtu an ashtarita, ina so in sa sharaɗi ne akan mubaya'a na, bi ma'ana akwai wani abun da sai an cika min zan yarda in yi. Kun gane? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi tashtaritu bi madha, menene sharaɗin naka? Qultu, sai Amr bin al-As ya ce na farko a tabbatar mun cewa in ne mubaya'an nan an yi gufara li, Allah zai gafarta mu. Allahu akbar. Ba duniya ta kawo shi ba shi. A gaya mu ba wai a ce za a ban komishina biyu ko kujerar minista uku ba ne, a'a ba shi ba ne. Kawai Allah zai yafe mu, Allah zai yafe mu. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi amma alimta, ina ma da ka san cewa annal islam yahdimu ma kana qablahu, shi musulunci yana rushe duk abin da yake kafin shi na zunubai. Duk zunubin da kai ka musulunta yau Allah ya yafa zunuban baya gaba ɗayan su. Wa annal hijrata, to kun ji wancan bisharan da ɗansa ya masa Abdullahi a baya. Wa annal hijrata tahdimu ma kana qablaha, kuma hijira in mutum yayi daga garin kafirci zuwa na musulunci tana goge duk zunuban da ya a wancan garin na kafircin. Wa annal hajja, haka nan aikin hajji yahdimu ma kana qablahu, yana rushe dukkan zunuban mutum in yi aikin hajji ana rushe mai zunubansa na baya, matukan ba haƙƙin mutane ba ne. Wa ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To ga matakin sa na biyu. Yanzu mun ji na farko ya ce ba wanda ya ƙi jini kamar nan sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya fi so ya kashe kamar shi a baya. To yanzu ya shiga mataki na biyu, shine ce dama guda nawa ne matakan? Uku. Wa ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai aka wayi gari babu wanda ya kasance mafi soyuwa a gare ni kama annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa ma ajalla fi aini minhu, kai wallahi duk duniya ba wanda ya kai shi girma a idona. Kun fahimci magana? Kuma gaskiya ne. Dan da ya mu baya ana gama ja da baya yayi. Bari ku ji abin da zai faɗa a gaba. Ya ce wa ma kuntu, tun daga nan ban kasance ba, utiqu an amla'a ainayya minhu, in iya daga idona in kalli annabi sallallahu alaihi ido da ido, tun daga nan ban iya. In ma kalle shi in cika fuska na da shi, ya ce wallahi ban iya wannan. Kuma wannan ba dan ko bai ba ne face ijlalan lahu, girmamawa ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Walau su'iltu an asifahu ma ataqtu, ya ce inda wani mai tambaya zai tambaye ni in siffanta masa ya annabi sallallahu alaihi yake bayan musulunta na san da ya rasu, ya ce wallahi ma ataqtu, ba zan iya ba. Wata riwayan cewa ta yi tambayan shi aka yi An ce akwai furfura a gemun Annabi sallallahu alaihi wasallam da ba su wuce kimanin guda kaza ba. Sai ya ce kafin dai in musulunta na san ga yanda yake, amma kuma daga baya gaskiya har ya rasu ban sani ba. Aka ce ka bar gari ne? Ce a bayan shi ma nake sallah, nakan yi sallah a sahun gaba. Aka ce to ya baka ganin shi? Ce da na ji tafiyan shi na san shi ne, sai in dukar da kaina, ban iya cika ido in kalle shi. Ka ji gaskiyan imani. To mu yanzu ba namiji ba, mace sai ta zo tana ma fatawa tana jefa ma fitina a ido. Shine in ka gairu wannan ka fatattake su, ba fatawan Allah da manzansa ba ne, su kira ka ta waya, su tura ma message. Ka tsaya kana subhanallah, ba subhanallah, sunna Annabi Yusuf ake ɗauka a nan. Ka kore ta, za ta cutar ma da imani. Matasa wallahi za ta kar ka. Mace, kuɗi, mulki, ku bi a hankali. Musamman waɗannan matan fitinannu yanzu da ake da su, wallahi ku bi rayuwa a hankali. Kakka taso da nagartarka ta zo ta kashe ka, ta lalata ma rayuwa. Kar ku bi. In ka shirya ka shiga a yi a gama, in baka shirya ba a'a, fatawa ne ya tambayi su malam wani, ba shi kenan ba. Eh, ita ce ina so in zo kai mun fatawa ma da aji ki yi wasu su karu. In sirri ne ki rubuta, ka zauna lafiya, ta zauna lafiya. To ya ce li'anni, me yasa baka iya siffanta shi? Ya ce li'anni lam akun amla'u ainayya minhu, bana iya cika idona da shi. Walau mutu ala tilkal hal, inda na mutu a wancan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, ina mai tsananin jin kunyansa, la rajautu an akuna min ahli aljanna, da na yi kwaɗayin cewa lallai zan shiga cikin sahun yan aljanna. Ya gama da mataki na biyu. Ce thumma waliyana ko thumma walina ashiya'a. Daga nan fa sai wasu abubuwa suka biyo mana baya, sai wasu abubuwa suka biyo mana baya. Ma'ana wannan tawazi'u ne irin na Amr bin al-As. Wallahi su sun tsallake tsaf tsaf, sun tsallake. Allah ma ya ce sun tsallake, amma sahabi bai da daga kafada, bai da walakanta mutane, bai da nuna yafi kowa. In kana so ka san kai babba ne, ka jira Allah ya ce kai babba ne. Kuma a duniyan nan baka sani sai an haɗu da Allah. Saboda haka kawai kai ta aiki, kai ta aiki. Girman kai ba ɗabi'a mai addini ba ne. Ballantana alfahari, ballantana kaza, ba a yi. In dai fa abin da ke wurin Allah kake nema. In kuma ba wannan ba ne to shine sai ka rinka ba su isa ba, su ɗin banza wayewa ne. A'a, ba banza ba ne. Allah ce walaqad karramna bani adam. Eh, Allah ya daraja ɗan adam, kai ma ka daraja shi. Allah ya ba mu ikon kamantawa. To shine sai ya ce sannan thumma walina ashiya, sai abubuwa suka biyo mana baya. Wa ma adri ma hali fiha. Allahu akbar. Yace ban san ni kuma ya yanayi na yake a cikin irin waɗannan fitintunu na zamani waɗanda suka biyo baya ba. Fa idza ana mutu, dan haka ga wasiyata, tunda yanayi ya canza kuma wannan ciwo alaman na ajali ne. Amr bin al-As ya ce ga wasiyata, mu ma muna fatan wannan ta zama wasiyar mu a gare ku. Ku ji wannan da kyau. ‘Yan uwanmu ɗalibai da la'alla za mu riga su kwanciya, su ji tsoron Allah, mu ma su tsare mana wannan abin da za su ji, don ita ce shirya annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kai ma ka faɗi ai maka. Mu dai in mun riga ku, mu ma wannan wasiyyar mu ce, ba ta Amru ba ne shi kadai radiyallahu an. Ku yi mana riko da ita, kan sunna muke, kanta muke so mu mutu. Bid'a kuma kar a batta kan gawan mu jama'a. Eh, kar a batta, ba mu yi ta ba kuma ba mu fatan mu yi ta har mu mutu. Yace fa idza ana mutu, idan mutuwa ta riske ni, fala tashibni na'ihatun, kakku yadda wani mai kururuwan kukan mutuwa ya shiga sahun wanda za su kai gawana, wanda zai rinka yanka ihu mun bani mun lalace. Ba wani bani da lalace, da wanda mutuwarsa za ta zama banuwa da lalacewa annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Tunda kwai bar duniyan nan, to mutuwan kowa ma wasa ne. To dan haka nan ya ce in na mutu, fala tusahibni, fala tashibni ko fala tashabni na'ihatun, kada wata mai kukan mutuwa ta kasance tare da ni. Wala narun, haka nan kar a bar wani abu na wuta a tare da ni. Me yake nufi da wannan? Alamanin jahiliya suna da ɗabi'an kunna wuta a raka gawa da shi. Ina fata mun fahimta. Mu kuma a musulunci da sunna, idan mutum ya mutu ma ana so a nisanci duk wani abu na wuta zuwa gare shi. Hatta turare da ake malikafani, kakkui na mai kaman humran nan ko me ake ce masa, Kabbasa ko menene a kunna wuta a ce ku kawo likafanin a ɗora. La, wutan da kaɗai za a je da shi kusa da mamace zamto na haske ne ba na zafi ba ne. Sawa'un tun daga sanda ya mutu ana masa wanka ko ake masa lukafani ko za a kai shi makwanci, ku nisanci wannan, ba sunnan ma'aiki ba ne sallallahu alaihi wasallam. Jama'a muna tare ko? Shi yasa hatta abun ɗaukan gawa aka ce asalin sunna yinsa da wanda wuta bai taɓa ba. Kun ga mu yawanci makaran ƙarfen nan, to na katakon shi yafi. Eh, shi yafi. Mu ma in ta kama shi za ku samu ya jama'a. Fa idza dafantum, mun gama da wannan ko? Wasiyarsa ta nawa? Ta biyu. Ya gama ta biyu. Na farko, kada wani mai kururuwa mai ihun mutuwa. Ba wani abu, fatan mu Allah ya karɓi abin da muka yi, ya yafa kurakuran mu. Kawai abi mu da abi mutum da addu'a. Eh, ba sai an yi ihu ba, ba sai an yi ihu ba. Kuka da kwalla na damuwa nan ba matsala ba ne. Ihu kawai ku ƙyale musu. Mu ambatan Allah muke, ba ihu muke ba. Ba mu rayu akan ihu ba, kar ai mana ihu. Sannan na biyu, wala narun, ka abar wuta ta bigawa. Fa idza dafantumuni, idan kuma kun sa ni kabari za ku rufe ni, fa shannu alayya turaba shanna, ku zuba mun ƙasa zubawa, bi ma'ana ɗaya bayan ɗaya. Kaga yanzu mu al'ada da bidiya sai a ce ku fara ta wajen ne ko ta ina ake fara turawa, ko a ce ta kudu ko ta arewa ko ɗan a'a. Idan an kwaɓa wancan dan liƙewa, wannan dalili yasa in an gama kawai na kudu su turo na duk a haɗu a tsakiya, kowa ya zubo nashi. Shine ma'anan fashannu alayya turaba shanna, ku zubo ƙasa kowa ya turo na gefen shi. Ba batun cewa ai waccan ƙasan ne na kaza, za ka ji wani har cewa ana karanta wani abu, ba abin da ake karanta. Zuwa za a aje ka ta arewa, gidanka ta kafa kake shiga, kabari ta kai ake shigan shi. Can za a ije ka arewa shine nan ko dama na nan za a ije mutum sai a ziraro shi ta kai. In za a ije ka, jiya mun faɗi waɗanda ake son so samu ne su sa mutum ko shekaran jiya. Sannan in za su sa sai su ce bismillahi wa ala millati rasulillah. Su wanda za su sa su za su faɗi. In an gaba su iya ba, ba laifi in wani malami. Shi yasa malam ka rayu fa da ɗaliban azumi ba, wallahi ka zauna da wanda suka san Allah. In baka sai ai ma kwaba kwaba wannan gaban, kuma ba lokacin da kake son kula na fitar hankali kamar lokacin tafiya lahira. Likafani, wanka, rufewa. Bayan nan wannan lokacin is very sensitive a rayuwarka, kuma gashi ko magana ba za ka iya ba. To maganin abin kai wasiya, kai wasiya, in na mutu wane wanka, wane rufewa, in bai nan wane, in bai nan masu siffa kaza, ko ba kabilan mu ɗaya ba, ko ba garin mu ɗaya ba, ko ba yaran mu ɗaya ba, wannan duk kai ta dama. Mu addini ya haɗa mu, addini ya fi komai, ba ma kabilanci. An fahimta? To sai a yi wannan. Ya ce fashannu alayya turab, ku zuba mun ƙasa shannan ɗaya bayan ɗaya. Yanzu mun ji wasiya ta nawa? Ta ku saura minti 10. Subhana rabbik ya rab. Ta target ɗina ya ƙwaci. Thumma aqimu hawla qabri, daga nan sai ku tsaya a gefen kabari na. Qadra ma tunharu jazurun, amma dai na ga bayani yana da muhimmanci. Ku tsaya haka ne ko? Na. Sannan ku tsaya a gefen kabari na qadra ma tunharu jazurun, gwargwadon da za a soke raƙuma. An gane? A soke raƙumi, tunda shi raƙumi ba yanka irin na rago ake mai ba. Ko fasalli li rabbika wanhar, to wannan yanda za a soke raƙuma, wa yuqsamu lahmuha, har a iya raba namanta. Wannan kuma masu masana mahauta suka ce yana ɗaukan ƙaranci minti 40 zuwa awa 1. In an samu mahauci mai sauri mai abin nan, to minti 40 yana iya yin wannan. Amma ƙaranci kaga ashe mamatanmu gata in za mu iya musu, ya kamata muna musu awa 1 akan kabarinsu, musamman dai wanda ka san ka amfana da rayuwar shi, irin iyaye, malamai da makamantansu. Ko za ka yi ma wani ƙwauro, waɗannan bai kamata ka yi musu ba. Yanzu ka tsaya minti 30 akan mamacinka, mahaifinka ko kaza, sai ka Nana cewa su honorable na ɗan jira za su wuce, akwai Alhaji wane daga gari kaza ya zo, in ina da daraja a wurin shi ya zo ya taya ni mana. In ba zai iya bai bannin ma mahaifina addu'a, bannin ma dan uwana addu'a, bannin ma malami na addu'a. In ba dan Allah ya zo bai tafi, me yasa ya an zo an matsa ma mutum? Muna da wannan kuskuren. Ni na sha zuwa makabarta ga irin wannan.
Sai a zo mutum na yana kuka yana ma 'yan uwan shi addu'a, sai a ce akwai jama'a suna dan jira za su yi mata ta'aziyya. Ka ji sakarai. Ashe su tafi mana, tunda sun gama su kama gaban su mana. Yana buƙatan ka, bari ku ji dalili. Yace hatta asta'nisa bikum, kun ji ko? Hatta asta'nisa bikum, har in samu in ɗeba kewa da ku. In ɗeba kewa da ku. Menene ɗeba kewan? Shine tambaya da za a zo a yi masa a kabari kamar yadda za mu ji. Hatta asta'nisa bikum, ta yadda har zan samu in ɗeba kewa da ku. Menene ɗeba kewan? Bi ma'ana bi du'a'ikum, da addu'o'inku. Ina kabari kuna min addu'a, mala'iku za su ji kunyanku kuma za su amshi addu'anku. Wastighfarukum, da neman gafaran da za ku yi min, da kuma tambayan da za ku yi na Allah ya tabbatar da ni lokacin tambaya. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake yi. Da ya gama rufe mamaci a kabari sai ya ce istaghfiru li akhikum, ku roƙa ma dan uwanku gafara, dan kowaye shi ya je ma Allah da laifi wallahi. Eh wallahi, kowaye shi indai ba annabi ba ne ya je ma Allah da laifi. Wasalu lahu tasbit, ku roƙi Allah ya tabbatar da harshen shi. Fa innahu al'ana yus'al, dan wallahi yanzu nan za a tambaye shi kowaye shi. In kaga ya guce to daren juma'a ya samu ko ranar juma'a, wannan kam sai su yi ma shiru, kafi ƙarfin su. Allah ka ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam da rahama, Allah ka sa ya dace da wannan. To kun ga a nan asta'nisa bikum shine, asta'nisa bikum shine in ɗeba kewa da addu'anku, wa anzura, kuma in jira in gani, ma za uraji'u bihi rusula rabbi, da me zan amsa ma mala'ikun Ubangiji na da za su tambaye ni, domin mala'iku biyu za su yi tambaya a cikin kabari. An gane ko? Wanda su ne malamai ke ce ma almunkar da nakir. Malice rawa Tirmidhi, imamin Tirmidhi ya ruwaito hadithi, wa qala hasanun gharib, kuma ya ce hadisi ne hasanun gharib, anil agharri abi Muslim, daga al agharri abi Muslim qala ya ce ashhadu, mun karanta hadisin nan a baya, ashhadu ala kuntuna, ashhadu ala abi sa'idin, na tabbatar na shaida, ina mai shaida akan abi sa'idin al-khudri wa abi hurairata, da abi huraira Allah ya ƙara yadda a gare shi, annahuma shahida ala nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, su kuma sun tabbatar mun kamar yadda na tabbatar daga gare su cewa lallai manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, man qala la ilaha illallah wallahu akbar, duk wanda ya ce la ilaha illallah, babu an bauta bisa cancanta face Allah, wallahu akbar, kuma Allah shine mafi girma, saddaqahu rabbahu, sai saddaqahu rabbuhu, sai ubangijinsa ya gaskata shi. Faqala, sai Allah ta'ala ya ce, la ilaha illa ana, gaskiya ka faɗa Umar Shehu Zaria, ba abun bauta bisa cancanta face. Ko kai ma an ka zo ka karanta ka Malainus, a to Allah ce gaske ne wanda ya faɗa haka ne. Sannan muka yi wannan karatun, Malam Kuso yana gefen nan a zaune, Alhaji Kuso, sai dai tambaya akan wannan gaban, ba zan taɓa mantawa ba. Ya ce za a iya jera su ko za a iya raba su ko za a fara gabatar da wani a juya wani. In kuna nan kuma ku ya tuna tambayan, ka tuna? Ya ai ban mantawa. Alainus. Allah ta'ala sai ya ce la ilaha illa ana, tabbas ba abin bauta bisa cancanta face ni, wa ana akbar, kuma ni ne mafi girma. In ma wani na ji yana da girma, ni Allah na fi shi. Wa idza qala, idan bawa ya buɗi baki ya ce la ilaha illallah wahdahu, na shaida babu an bauta bisa cancanta face Allah shi kadai, qala, sai Allah ta'ala ya ce, me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaqulu Allah, sai Allah ta'ala ya ce la ilaha illa ana wahdi, gaske ne babu an bauta bisa cancanta face ni Allah ne kadai. Wa idza qala, idan bawa ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, na shaida babu an bauta bisa cancanta face Allah shi shi kadai bai da abokin tarayya, qala Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ta'ala ya ce la ilaha illa ana wahdi la sharika li, babu an bauta bisa cancanta face ni Allah kuma ban da abokin tarayya, ko an haɗa ni da wani ƙaryan banza ce, ni ne kadai Allah kuma zan gwada ma duniya hakan. Wa idza qala, idan bawa ya ce la ilaha illallah, na shaida babu an bauta bisa cancanta face Allah, lahul mulku, gare shi kadai mulki yake, mulki na gaskiya mai kuma mulki na adalci, wa lahul hamdu, kuma gare shi godiya yake, dan shi ke iya yin abin da ba mai iya yin sa.
Qala Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ta'ala ya ce la ilaha illa ana, tabbas babu an bauta bisa cancanta face ni, liyal mulku, mulki nawa ne, waliyal hamdu, godiya ma nawa ne. Wa idza qala, idan bawa ya ce la ilaha illallah, babu an bauta bisa cancanta face Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Bahaushe na cewa ba tsimi ba dabara ko? Ma'ana babu mafaka, ba inda za a tsira idan ba wurin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ma'ana ba wanda ke iya isa ga wani abu ya juya shi yanda ya so in ba Allah ba, shine la haula wala quwwata din. Ba wanda ke riskan wani abu ya juya shi sarransa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah, sai Allah ta'ala ya ce in ji annabi sallallahu alaihi wa sallam, la ilaha illa ana, tabbas ba an bauta bisa cancanta face ni, wala haula wala quwwata illa bi, kuma la haula babu wata dabara da ke fitarwa, wala quwwa ba wani ƙarfin da ka iya kwatan bawa daga azaba na in na so in masa, illa bi, sai dai idan wuri na ya dawo, nan ne dabara take, nan ne ƙarfi yake. Allah ka taimake mu. Wa kana yaqulu, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana cewa man qalaha, duk wanda ya karanta waɗannan azkar da muka karanta fi maradihi, a cikin rashin lafiyansa, to ku ji ga dafa'i, ga me ake cewa, ba dafa'i bi me ake cewa, eh malam tala, yawwa jalabi ko, yawwa to ka gani, ka ji masu abin. Malam tala ce jalabi, ma'ana ga wani kafin alƙalami nan ta sunna. Eh manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya faɗi wannan fi maradihi, a cikin rashin lafiyarsa. Ashe kaga in mutum bai da lafiya a rinka fasa shi yana faɗin waɗannan. Kuma ka duba duk cikin su kalmar shahada ne. Kenan yana nuna maka ashe ko mutuwa zai mutu da kalmar shahada. Kuma duk abin da ya faɗa suna komawa zuwa ga ma'anan kalmar shahada ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa duk wanda yake karanta wannan a cikin jinyansa na rashin lafiya, thumma mata, sai Allah ya kaddara ciwon ba na tashi ba ne sai ya mutu a ciki, to albishirinsa lam tat'amhu naru, wuta ba za ta taba cin jikinsa ba, wuta ba ta isa ta ci jikinsa ba. Allah ta'ala kai mana gamdakatar. Iyayenmu ma da sauran yan uwa da suka rasu ba su samu faɗi ba, Allah dan cikar ramanka ka cika musu, su ma ka sa wuta kar ta ci jikin nasu. To akwai fawaid gaskiya a cikin wannan hadisin da ya kamata ko a jere ne mu ji su. Na farko shine ya dace ga duk mutumin da ya halarci wurin da wani mara lafiya zai mutu, to abin da ake so da shi shine abin da muka faɗa a baya, ya rinka faɗa masa ayyukansa na ƙwarai yadda zai kyautata ma Allah zato. Kar a rinka faɗa ma mara lafiya abin da zai tsorata shi ko ya firgita shi ko ya sa shi yanke ƙauna daga rahamar Allah. Minti nawa garan ya kai biyu? Ya cika? To ayi haƙuri. Sai na biyu shine mun fahimci matsayin kalmar shahada. Tun daga can wanda Sa'ad ko Amr bin al-As ya faɗa ko ashadu ya ce mafi alkhairi abin da za mu tanaji muke tattali su ne, sai faɗi kalmar shahada. Sannan na uku shine mun fahimci girman yadda sahabbai suke son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe shi yasa suka yi daraja. Ashe mu ma muna son daraja sai mu kaunace shi. Sannan sai na huɗu shine duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi to yakan buɗe masa kirjinsa ya amshi musulunci. Dan gashi Amr bin al-As ya ce da ya mutu a wancan yanayi shi ya san ba zai kai labari ba. Na biyar shine mun fahimci matsayin Amr bin al-As din kansa. Na shida shine hadisan nan, wannan hadisin, hadisan nan guda biyu sun tabbatar mana cewa wajibi ne mai imani da cewa akwai fitinan kabari kuma akwai tambayan kabari, tun daga shi nan mun ji. Sannan sai na bakwai shine musulunci yana shafe ma mutum duk zunuban da yayi gabanin ya musulunta. Na takwas shine falalan aikin hajji, dan shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ka san aikin hajji yana ruguza zunubai ya tafiyar da su ba. Sannan na tara shine yana daga cikin ladubban ɗalibi da ke koyan ilimi a wurin malaminsa, kar ya rinka masa kallo na ƙurilla, kallo na neman sani da tambaya da kaza, wannan yana ɗan bambanci. Amma kallo mai kama da raini da ƙuru, wannan yana daga cikin ladabi na majalisi rashin yin wannan. Sannan sai na goma, mun fahimci cewa duk lokacin da imanin mutum ya girmama to tsoron Allahnsa da jin tsoron Allahnsa ma ƙara girma suke. Saboda Amr bin al-As da ya imani ka ji abin da yake faɗi. Sannan na 11, mun fahimci da sahabbai suke da kankan da kai, maganan shi Amr ɗin da ya ce yanzu kan ban sani ba, alhalin fa shi ya san cewa addu'an ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam masa yana raye ya nuna masa shi dan aljanna ne.
Sannan a ciki mun fahimci lallai imani da aljanna wajibi ne, tunda duk maganan ya faɗa kuma nan sallallahu ya tabbatar. Sannan sai na 14 shine haramun ne kururuwan mutuwa ga mamaci. Mutum ya mutu ai ta masa kururuwa ana ihu, kwalla, zubar da kwalla da dan jin alaman kuka wanda babu sauti, wannan ba laifi ba ne, bal yana daga cikin sunna. In ka ga mutum yayi wannan ba raunin imani ba ne, ba kuma gajiyawa ba ne. Amma buɗe baki a ta wayyo Allah na shiga uku na lalace, wayyo ni ya zan yi da rayuwata, to wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin haka. Sai na 15 shine mun fahimci girman da sahabbai suke da kwaɗayin riko da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na 16 shine mun fahimci shar'ancin yin wasiya yayin mutuwa. Dan Amr bin al-As ya ce ga wasiya na, in na mutu kada mai kururuwa ta bi ni, kar a bi ni da wuta, kar ai kaza, kar ai kaza. Ashe wa ya shari'a ce, bal ma yana daga cikin abu mai kyau, musamman wanda akwai haƙƙin mutane a kansa ya rinka yin wasiya, saboda bai san yaushe ne ranar tafiyansa ba. Na 17 shine mun fahimci haramun ne abu jana'iza da duk wani abin da ya saba ma shari'a a musulunci. Daga cikin abin da ya saba wuta na ciki mun faɗa. Ka a zo lokacin iyayenmu an ta yi a baya, Allah ya fe musu, kila ba su da wata hanya ne in ba wannan ba. Za a je da fitilan kwai ko a ci balbal, musamman mu irin inda muka taso, inda aka haife mu garin Zaria, gawa kusan har yanzu yana ga da wuya ai kwanan keso a Zaria. Yana daga cikin garuruwan da ake ƙarancin kwanan keso. Da mutum zai na Sokoto ma haka ne ko? Sai an kai mutum, ka gani ko? To yana daga cikin sunna gaskiya. Wannan dacewa ne, dacewa ne. To yana daga ciki. Kaga irin wancan lokacin da aka ga ko dai a ci balbal ne ko fitilan kwai kaɗai ake da shi. Tocila ma sai alhazawa ke da ita a lokacin, wake iya siyan batir, wake kaza. To amma dai abin da ke na yanzu shine haske, duk abin da yake da zafi da wuta ake kunna mishi, to a nisance shi ga barin mamaci. Wannan yana daga cikin haƙƙin da ya kamata mu kiyaye ma mamatanmu, mu ma muna fata a kiyaye mana in lokacin mu ya kawo.
Lokacin malam ya zama lalura.
Ya zama lalura, yauwa shine magana.
Ba wata fitila
Eh, ƙwarai da gaske, babu ada zaɓi in ba shi ba. Shine kusa abin da nake magana kai. To solar ka za ta ɗauki. Na kusa da ƙarshe shine ya dace ga duk wanda aka ɗora jibinta masa rufe mamaci, to ya tabbatar yayin rufe mamacin ya ba da umarnin ƙasan da za a sa, kar ai wannan bidi'an ta zuba ƙasa, a ce ƙasa kaza ne ko kaza. Da an ce ya ce malam wane mai sallah ko malam wane ko ɗaliban ilimi kaza su kaza, to kar ka je kai shiru ka ce ai jama'a ne sun yawa, ka yi kuskure, ka ci amana wanda ya rasu. Gaban kabarin za ka ce jama'a ga yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, shikenan. Jama'a mun fahimci wannan ko? Sawa'un ko da akwai wanda ya fi kamalinta a wurin, in dai kai aka bar ma wasiya to haƙƙinka ne wannan. Kai za ka ce kaza, ko kuma ka samu wanda ke faɗa a ji ka ce da Allah ai ma mutane bayani kan kaza saboda ya ce kaza, ko kuma saboda an san kaza ne ya dace, sai shi ya amfani ya ari bakinka ya ci maka albasa. Idan kila hakan zai nuna kaman ko raini na matsayi, ko tunda girmama na gaba yana daga cikin ladubba shi ma. In kaga akwai wanda ya fi ka sai ka ce da Allah to ko za a yi bayanin kaza, shi sai ya yi. Allah ya taimake mu. So ina ganin kusan su ne na kusa da ƙarshe shine ana son in an rufe mamaci, hadisin ya koyar da mu zauna a wurin kabarinsa an bayan rufe shi na lokaci gwargwadon abin da aka ambata a hadisi na yanka raƙuma ko da raba namanta, wanda muka ce na iya kai minti sun ce 30, 40 ko awa ɗaya maximum kenan. Sannan sai na ƙarshe shine mun fahimci cewa mamaci yana ɗeba kewa da addu'an wanda suka tsaya kan kabarin shi. To ni dai da na karanta hadisin nan har ga Allah na ji tsoro, saboda dan Allah yaushe rabon da ka je saman kabarin mahaifinka ko wani ɗan uwanka ko wani amini kai masa addu'a. Idan suna ɗeba kewa da addu'o'inmu, yaushe rabonmu da zuwa kabarinsu mu roƙa musu gafara? To kaga ashe akwai aiki akan mu, iyayenmu, ‘yan uwanmu da ke kabari fa sun tsaya jama'a, sun tsaya, mu suke jira mu taya su, mu ma kuma fa za mu tsaya kuma za mu so a taya mu. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata Allah ta'ala kuma ya mana gamdakatar. Ina ga sai mu takaita a nan insha Allah ta'ala, sai Allah ya kai mu ranar Lahadi insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya alada, wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Sati mai zuwan Allah ya sa mun samu iko, gaskiya ina ga za mu sauke littafin bi idnillahi ta'ala. Kila la'alla ko zai kai mu ga yin turmi biyu ne dai, ina so mu kammala Allah da ranar Lahadi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.